Bayan Allah, ita da zakka ana yin ta da abubuwa dukiya guda huɗu kacal. Na farko, dukiya ta kuɗi, zunzurutun kuɗi. Na biyu, kadarori. Kadarori, kayan kanti ne ko wani kayan shago ne ko feguna ne na saiwa ko kekuna na saiwa ko mashina ko dai menene kadara ko rubar kono ne aka ci kwansa kuma da kuɗi a hannu suka shekara. Abu na uku shine dabbobi, raƙuma, shanu da tumakai ko awakai. Abu na huɗu, amfanin gona. Bari mu magana a taƙaice akan abu biyu, dukiya. Dukiya duk ina mutum ya same ta ta shekara, to shikenan kaso 40 zai yi kamar da muka ce ibada kaso 1 kacal. Idan yana da dukiya da wasu kadarorin ko kayan shago, to sai haɗa da dukiyar, zai kiyasin kadarorinsa, barkono ita ce ko waken suya ko shinkafa ce, sai nawa ake sai da ita bayan shekara, ga kuɗi a hannu, nawa ake sai da su wannan kadarorin da kimshe, sai haɗa kiyasin su, ya haɗa da kuɗin da yake hannunsa, sai kasa 40 ibada kaso 1. Amfanin gona, duk abin da ka samu, ko waken suya ko shinkafa ko gyaɗa ko dawa ko duk wani abu ne da ake masa zakka na amfanin gona, bayan cashe shi ya zama tsabarsa. Ba sau da yawa na ji wasu malamai sun, wasu ƴan uwa sun auna shi buhu mai cin kwano 40 40, buhu 6 da abin da bai kwano 2 ba. To in ka samu haka, sai ka kasa shi 10 ka ba da kaso 1. Daga nan ya fara zuwa sama. Suka ce ba wai lalle sai ka cashe duka ba. Misali ka samu masara ƙurasa, yawanci dai ana cewa buhu 2 yana yin buhu. To kaga shikenan, idan ka ɗau buhu ɗaya ko kuma kama ga za ka iya bashi cewar kowane buhunka da ka tsara ya isa a kwano 20 ƙurasa. Ba duk inda ka haɗa ƙurasa 20 da 20, kana da buhu 10 kenan ko? To kawai sai ka ɗau ƙurasa 2 ka bayar, shine na buhu ɗaya. In ma shinkafa ce, ba lallai sai ka cashe ta ba, guda ɗaya za ana iya auna. Duk nan ƙwararrun waɗanda suka san harkar solo ne, da sun kalle ta a ce wannan za ta yi kwano kaza. Shike da sauran shinkafar ka ba sai ka ce bayan ka je ka jiƙe ta ba, sai ka ce za ta yi kaza, buhu kaza kenan, sai ka aura buhu kaza ɗin nan kenan, sai ka aura ka babu da buhu ɗaya. Idan abin da ya ka auna ta bai fita buhu 6 ba da ɗan wani abu, sai ka ce shikenan, sai a kasa ta guda gida 10, ka sa kwalkureta 40 40 sau 6 da kwano 2, a kasa 10 nawa zai ba, sai ka ɗau wannan adadin, ko ka ɗaura tsabar, ko kuma shi ma ka auna na wannan adadin ka bayar zakka. Duk an abu bai taka ya karya ba. Da za ka samu buhu 50, buhu 50, buhu 5 ne fa kaɗai zakkarka, buhu 5. Yanzu ko baka iya kyauta ba, kai dabara ka ce ta baka. Ƙila a gonar wani gonarsa ta fita ka ƙarfi, wani gonarsa ta fita ka yawa, wani iya nomansa ya fi nasa ka, amma Allah subhanahu wataala bai bashi wani adadi ba kai ya baka. Ba falal Allah ba ce, ba baka Allah i ba. Kuma babban abu da zaka gane, bayarwar ka bana shine zai haifar maka da ƙarin ninkin ba ninkin haka baɗin Allah yarda. Saboda haka mahanin zakka shi sa Allah subhanahu wataala shi ma bai ɗaukan masa da sauƙi ba. Duk mai rowa ba da zakka, Allah subhanahu wataala bai ɗaukan masa da sauƙi ba. Sannan bayan Allah, ita zakka tana da nau'in mutanen da ake ba da ita. Allah ya ware wasu mutane da shi su kaɗai irin nau'in su kawai ya ce a ba. Inna Allah subhanahu wataala ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili fariidatan min Allah wallahu alimun hakim. Tabbar ana ba da zakka ne ga talakawa da miskinai da waɗanda suke aiki na harkar kan zakkar. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk lokacin da musulunci, gwamnati musulunci take tsaye, to ana kafa masu ba da zakka, masu karɓo ta su raba ta, su ne amilin alaiha, to su ma ana ba su. To tun da yanzu babu wannan, to sai dai a ce da talakawa da miskinai da wanda ake lallasa zuciyarsu, ko sun musulunta ba su daɗe musulunci ba, ake ganin in aka ba su zakka za su ƙara nutsuwa a musulunci, sai a ba su. Ko kuma da Allah ba su musulunta ba, amma ana ganin da za a ba su zakka zai sa wannan su musulunta, sai a ba su.
Sannan a fanso waɗanda suke bayi, a fansa bayi, shi ba na kamar babu yanzu. Wal gharimi, sannan wanda ake bin sa bashi, ya ci bashi don wata matsala ko don tsananin rayuwa, ko ya ci bashi don wata matsala ta addini, ya rasa abin da zai samu ibayar, to za a iya bashi ibada, abin nan ibada, za a iya bashi zakka. Wa fi sabilillah, ko abin da ya zama ɗauka addinin Allah. Yanzu jihadi kenan. Amma yanzu sun ce babban jihadi shi da abin da zai taimaki ilimi. Ilimi yanzu idan duk mutanen garin nan suka haɗa zakkarsu, suka samu makaranta, suka gina makaranta ko suka inganta wasu suke da ita, duk da inganta ilimi, to jihadi ne. Sannan ɗan tafarki yana tafi kan hanya ya samu matsala, to sai a ɗau zakka a bashi, a wurin motar su ta lalace, babur ɗinsa ne, kekensa ne, a gyara masa a zakka, a bashi ɗan abin da zai kai shi zuwa gida. Allah ya ce faridatan min Allah, wannan farlantawa ce daga Allah, ba kowa ya farlanta haka ba, Allah ne subhanahu wataala. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne bai hikima da ta sa ya zaɓi waɗannan mutanen ya ce su za a ba da zakka. Farka da kyau ƴan uwana musulmi ku ji, ba da zakka baya yiwuwa ga waɗannan mutane. Duk wani ibada zakka daga ba waɗannan mutane ba ta yi ba, ba ɗaya daga cikin waɗannan nau'in ba ba ta yi ba. Ba makawa gare ka kai ɗan uwa musulmi wanda Allah ya horewa abin da zai ba da zakka, ka kula da abu biyu. Wajibin ka ɗan uwa musulmi da Allah subhanahu wataala ya yi maka bayar abin da zaka bayar na zakka, ka kula da abu biyu. Na farko, ka tabbatar ka ba da zakka ka cikakkiya daidai gwargwadon yadda malamai suke maka bayanin za a bayar, ko yadda Allah yi bayani, manzo Allah ya bayanin, haka ake bayarwa. Malamai suka fassara maka, malamai da suka sani. Sannan abu na biyu, ka tabbatar ka ba ɗaya daga cikin waɗannan nau'uka takwas na mutane da Allah subhanahu wataala ya lissafa. In baka ba ɗaya daga cikin waɗannan ba, zakka ka ba ta yi ba. In ka ba da zakkar ba ta cika yadda aka ce ba ta yi ba. Allah mu muwafaqa da ni da ku baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ka taimake mu. Allah ka azurta mu da jin gaskiyar abin da ake gaya mana da kuma aiki da shi. Allah ka ji kan magabatan mu, ka taimake mu, ka taimaki addinin mu. Allah ka mana maganin abubuwa da suka dame mu. Allah ka taimaki lamarin, ka taimaki lamarin addinin mu. Ba da Allah sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. وقل لا يرحمكم الله.